Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Misali, mu kalli abin a bajewar faifai. Ƙasashen yamma suna ƙoƙarin ganin cewar sun daƙile dukkanin wasu masu kawo wa Falasɗinawa ɗauki a wannan hannun. Sannan kuma suna cewa sun rasa yadda za su yi da Isra'ila domin ta ɗan sassauta a kan zafin hari da take kaiwa akan Falasɗinawa da ke Gaza. To ya kenan ja iya ɗaukewa kuma?
To ai haka tafiyar za ta tafi, saboda ai wato yanzu suna cikin
Tartibi wace manufa take so ta cimma? Waccan ita Amurka, waccan take so ta cimma na kare muradinta ta fuskar tattalin arziki a gabar tekun Bahar Maliya, ko kuwa a'a, goyon bayan da take ci gaba da bawa Isra'ila akan ramo gayya da take yi kan Falasɗinawa?
Wato batun guda biyu ne, duk twins objectives, wato bukatu ne tagwaye, Hassana da Usaina in mace ne su, tunda an ce bukatu ne, kuma buƙata ko da a harshe mace ce, buri kuma namiji ne. Saboda haka in aka duba waɗannan bukatun guda biyu, a wani hannun tana wannan ƙoƙari ne domin ta kare muradinta da suke cikin wannan teku na Bahar Maliya. A wani hannun kuma bata sare yadda wannan goyon baya da take ba ƙasar Bani Isra'ila ba, ba don komai ba, dan daga lokacin da aka ce ta dawo daga rakiyar ƙasar Bani Isra'ila, tambayar da za a yi a duniya, za a ce ina gatancin, ina kawancin da babu irin shi a duniya. Kuma ita gwamnatin Amerika ba gaban kanta take yi ba, tunda akwai waɗansu ƙusoshi da suke bayan fage da suke juya manufofin Amerika a duniya, musamman yadda ya shafi buƙatar ƙasar Bani Isra'ila. Manufa ce da daɗiya wadda ta samu asali shekaru kusan sama da 75 ko 75 ɗin ma, lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila. Ba za su canja manufarsu ba a yankin Gabas ta Tsakiya sai wani yanayi idan ya zo na juyin zamani da zai iya canja musu manufofi, saboda tun can bayan shekaru 75 da suka wuce, tun daga shekara ta 1948, ba a samu wani shugaban Amerika da ya canja manufarsa ba. Kuma kullum abin da suke kallo, bukatun waɗanda ake gani su ne jigon da yake riƙe ko su ne katafila wadda take jan galmar tafiyar siyasar Amurka, su ne Yahudawan Jewish lobby da ake faɗa, waɗanda suke da ƙungiya mai ƙarfi, kuma suna da ƙananan ƙungiyoyi 36, kuma suka rikide suka zama ƙungiya guda ɗaya, aka kira ta America's Jewish Lobby a Turanci. Kuma ya kasance cewa duk shugaban da yake shugabanci a Amurka, walau daga jam'iyyar Republican, walau daga jam'iyyar Democrat, kallon da suke yi maka, kayi musu kyakkyawan wakilci a guraren da suke da bukatu, kayi musu kyakkyawan wakilci a gurin da yake da alaka da muradansu da suke samu a duniya da ya ba su fifiko da ɗaukaka da ake kiransu great powers, manyan ƙasashe na duniya. To ko shi Biden ɗin, inda kika san raƙumi da akala, yanayin yadda tafiyar take, za ka ga duk wani policy na America, duk wata manufa ta America, daga bakin Biden zaka ji ko kuma daga bakin Tony Blinken, wanda su ne suke a ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ake kira Department of State. To kin ga za ki ga duk manufofinsu manufofi ne waɗanda suka ɗora su akan waɗanda suke ɗora shugabanni, waɗanda in ba su da goyon bayan waɗansu gungun 'yan tsiraru masu karkata akala da tafiyar gwamnatin Amerika, to su can suna yi, ku kuna gani a duniya su suke yi. To amma kuma a can ga wanda suke ai kamar yadda muka ba da misali ne da jakadun Amurka da suke ƙasashe 72 a duniya. Kin san Amerika tana da ofisoshin jakadanci da ake kira diplomatic missions a duniya a ƙasashe 72 zuwa da uku.
Ita kadai.
Ita kadai. Kuma duk ofishin jakadancin da kika sani a duniya akwai ambasada da suke kira ambasada, shi kika sani, shi na sani. Kuma duk ofishin jakadancinsa a duniya suna da station chief na CIA da yake American Embassy a ko'ina, wanda kuma ƙarfin ikonsa ya fi ƙarfin jakadan da suke kaiwa. Ba ni ne na faɗa ba.
Karantawa ne a littafin Professor Roger Hilsman. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa, DJ, ba za su iya barin bukatunsu ba su faɗi saboda bukatun waɗansu da ake gani su suke juya akala tafiyar gwamnati da siyasa irin ta Amurka. Don haka, kamar yadda kika tambaye ni, za su kare muradinsu, ba muradinsu su kaɗai ba Amerika, muradu ne na ƙasashen yammacin duniya. Yanzu idan kika duba harin da ake kaiwa da makami mai linzami ga 'yan Huti na Yemen, za ki ga kamar joint attack ne.
Hari ne na haɗin gwiwa.
Hari ne na haɗin gwiwa wanda ake tsakanin Birtaniya da kuma ita Amurka. Kin ga nan kika duba, inda yau 'yan Huti ba su je wannan teku a kogin Bahar Maliya ba ko tekun Bahar Maliya suke ta abubuwan da suka yi kama da mu ma bari mu musguna muku tunda kun hana duniya da waɗansu mutane da ba ku da wata hujjar gaskatawa na dalilin da yasa kuke musu irin wannan abubuwa na tafka ta'addanci da zalunci. To kin ga in ba dan wannan din ba, ada babu abin da zai kai Amurka ta ɗauki mataki a kansa. Amma da ke buƙata su kuma yau duk wanda ya ce zai iskilanci muradansa a duniya za su yaƙi da shi. Wanzami ne, DJ, kamar yadda Bahaushe ke cewa baya son jarfa. Su za su yi wa mutane, za su taimaka a yi wa mutane, amma su kuma da an zo an ɗan taɓa su sun fi kowa ihu, sun fi kowa tsitsi.
Da raki.
Da raki, ƙwarai da gaske.
To amma misali, idan aka kalla yanzu, za a iya cewa yanzu ta fito fili. Dama ƙasashen yamma sun daɗe suna ƙulla wannan ƙiyayyar ta ƙin jinsi, musamman jinsin Larabawa, a fakaice Falasɗinawa, wanda yanzu ne ta fito fili. Kusan za a iya cewar aka yi fari yunwar kowa ta fito fili.
Eh, to ai dama ba ma fari yunwar kowa ta fito ba, abu ne da aka daɗe ana yi dan ba yanzu aka fara shi.
Amma akai ai kamar a wayance ake yin sa.
Eh, ana yin sa a wayance, kuma ana yin sa kamar irin abun nan na wasan ɗauki ɗaiɗai. Kuma idan aka riga aka duba, ai maganar ƙin jinsi, su Larabawa na Middle East, na Gabas ta Tsakiya, inda ba dan waɗansu daga cikin masu arzikinsu da ƙarfinsu sun yadda ba su da allon sha sai Amurka da 'yan barandanta na ƙasashen yammacin duniya, ai da duk wani abubuwan ba su bari ya faru ba. Su kuma abin da suke duba, wani ya tambaye ni ya ce yanzu ƙasa kamar Saudi Arabia da arzikinta da ƙarfinta da natijar ƙasar da darajar da Allah ya wa ƙasar da muhimman guraren ibadan da duk duniya babu wuri da Kadimul Haramaini Sharifai ne, masallacin Makka da Madina, amma me yasa kullum abin da suke kallo turan ƙasashen yammacin duniya sun fi kowa natija? Na ce to ai zarmiya ce ta shugabanci. So abin da suke kallo, babu abin da zai iya riƙe musu kujerarsu ta zauna daren da in ba tare da sun yi biyayya ba. Ɗaukar da suke yau, idan suka sa kafar wando ɗaya da ƙasashe na yammacin duniya, to za a yi babu su. Ina suka aje tawakkalinsu? Kullum abin da nake tambaye su kenan.
Yanzu ƙasashen da suke kewaye da inda ake yin wannan tashin hankali, misali ƙasashen Lebanon, ƙasashen Egypt, Masar da sauransu. Mu kalli Masar ɗin ita kanta Masar. A shekarun da suka gabata kaɗan, Masar da ƙyar ta sha, musamman kan bore da al'ummar ƙasar suka so su yi kan matsin tattalin arziki.
Kwarai, lokacin da aka yi Arab Spring.
Bayan nan kuma a baya-baya lokacin LCC, ai Masar ɗin ta so ta murɗe, mutanenta suka so su yi bore kan hauhawar farashi da suke zaton cewar gwamnati ta ƙi yin komai a ciki, mutane suna aukawa cikin wahala. To kuma yanzu shauƙi da soyayya da nuna goyon bayan ƙin jinin abin da ake yi wa Falasɗinawa yana nema ya sa tukunyar Masar, kamar yana nema tabbatar da wani tunani da ake cewar tukunyar Masar tana yin ɗumi, za ta fashe nan da wani lokaci ƙanƙani, ko a'a LCC yana da dama da goyon baya da zai iya abin da ake cewa shanye dukkanin wani bore ko kuma tashin hankali da ka iya tasowa sakamakon ƙin taɓuka abin a zo a gani.
To na farko dai Bahaushe ya ce duk mutumin da ya ƙona rumbun shi
ya san inda toka take kuɗi.
Ya san inda toka ke kuɗi. Al-Sisi ba zai taɓa tara aradi da kafa sai ya auna.
Wala Allah ƙarƙashin ƙasa yana da goyon baya, wala Allah kuma a tunani irin nasa ɗin in yayi babu abin da zai biyo baya. Amma ya kamata Egypt da shi gwamnatin su sani duk abin da za su. Kin ga da Egypt, idan kika duba, tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ke ba da kai bori ya hau.
Haka.
Kuma in kika duba Egypt, ko lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein, Egypt ta taka rawa ƙwarai da gaske, sai da ta ba da gudunmuwar sojoji 38,000 suka je aka yaƙi Balarabe ɗan uwansu. Kuma wannan karan wala'alla wani tunani ne ya zo musu da suke ganin ya kamata a ce an kawo ƙarshen irin wannan zaluncin da ake wa 'yan uwansu Laraba, ga kuma kusanci na iyaka na proximity da Egypt take da shi da iyakoki da ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Palestine. Saboda haka abu guda biyu ne zai faru. Idan har ba wani abu ba ne na kitimarmara a ƙarƙashin ƙasa, diplomasiyar duniya da kike ganin ta, DJ, tana cike da kitimarmara. Akwai abubuwa da za su dinga faruwa on the surface, a filin Allah, amma kuma ba su ne ra'ayil ainihin gaskiyar abin da ke faruwa a ƙarƙashin ƙasa ba. Watakila wannan abin da take, abin da zai faru in har aka ga Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba su ɗauki mataki akan Egypt ba, ko a fakaice ko a kai tsaye, aka fi tabbatar da babu wata hujja da ta nuna cewa abin da suke abu ne wanda waɗannan ƙasashe suke kyamatarsa, to ranar duk da bamu ga wani action ba, ba a ɗauki mataki ba, to na tabbatar da cewa akwai abin da yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa. Amma in har abin da suke ya kai ga ya zama abin da ya tsaya a Amurka a makogaro, to ko ba daɗe ko ba jima sai kin ga an yi wata kitimarmurar da za a dawo a ƙirƙiri wani yanayi wanda za a saka ita ƙasar Misra ɗin da gwamnatin Abdul Fattah al-Sisi ɗin a cikin wani ƙuƙumi, wanda kuma duniya za ta iya mamaki, saboda su yadda suke, akwai abin da suke maka kai tsaye, su fito su yaƙe ka kai tsaye duniya ta sani. Akwai kuma abin da suke yi ta bayan fage a cikin gidanka, a cikin ƙasarka. Za su ƙirƙiri wani yanayi na rashin jin daɗi da zai iskilanci tafiyarka ya kuma gallabi kujerarka. Illa iyaka abin da za mu rage mu gani, a'a, sanin inda toka ke kuɗin ne yasa gwamnatin Egypt ta ɗauki wannan mataki, ko kuma akwai abin da ake kira diplomatic hypocrisy, munafunci ta fuskar diplomasiya. To kowanne ne zai bayyana idan tafiya ta yi tafiya, DJ, lokaci zai nuna.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Mun zagaye Gabas ta Tsakiya, bari mu komo gida a gidan.